أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana ta Laraba. ‘Yan uwa, a gurguje da yake kun ganni ina kan hanya, kamar yadda kuka sani cewa ina cikin garin Kwatano, wato Benin Republic kenan, saboda ziyara da aka wa 'yan uwa da kuma karatuttuka na yada addinin musulunci. Jiya ina halin tafiya sai na ga wani shiri da aka shirya, ko in ce wani wasan kwaikwayo da aka shirya a fedin Sarki Zaki ake yi, saboda wani daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya ya fita ya aiwatar da abin da shewunansa suka koyar da shi, kuma haka yake cike a cikin littattafansu. Amma da yake kasan idan aka kama ɓarawo babu mai cewa ɗana ne, haka yake. Idan wani mai mummunan abu ya fita ya yi fitar kafa, babu mai hankalin da zai ce ai tare muke da shi, saboda nan jama'a za su gano. Shi yasa sai kaga mutum ya zo yana bara'a, yana so sai ya tsamar da kansa. A'a, shi ba ruwansa fa, shi wancan da yayi ba a hanyar yake ba, tare da cewa a cikin littattafa akwai abubuwan da suke nuna hakan. Kuma shi ma ba wahayin abin aka yi masa ba, a'a, koyar da shi aka yi, karantowa yi. Shine na wani daga cikin mabiya ɗariƙar Tijjaniya ya je garin 'yan Shi'a, ya yi shiga irin tasu ta hanyar kewaye, ana kewayawa, ana sa baƙaƙen kaya, ana dukan ƙirji, ana abubuwa. Sannan kuma ya je ya haɗu da su cikin abin da bauta ne a cikin aƙidar Shi'a, shi ma suna yi tare. Wanda daga ciki suka ga zai shafa musu kashin kaji, suka zo suna surutai. To bisa ƙa'ida ni yanda nake, duk abin da na faɗi ina kawo hujja ne, ina kawo dalili ne. Duk abin da na faɗi, in ka ji mutum ya zage ni, to ya zage ni ne bisa ko bai san abin da nake faɗi ba, a'a, ji yayi wa'insu suna zagi na, shi ma ya ara ya yafa, ko kuma a'a, ba shi da karatu da zai iya tantance abin da nake karantuwa nake faɗi, ko a'a, yayi site wanda su wa'annan daman komai gaskiyarka komai ka faɗi suna nan inda suke. Yan ra'ayin riƙau kenan. Allah ka raba mu da wannan. To amma in mutum yana da hankali, in na zo na karanto, na ja, na fassara, ya gane, ya ji, ya fahimta, to zai san a'a, wannan abun fa ba daga waje ke ba, akwai alaƙa matina ƙawiyya tsakanin Shi'a da sufanci. Ni a karatu nake fito da haka. Da haka insha Allahu albishir nake muku. Dalilin haka da suka fito suka yi surutu, suna sumbatu, suna ƙoƙarin barrantar da kansu daga waccan aƙida ta Shi'a, to ne muku alƙawarin insha Allahu akwai littafi da zan zo in sa. Wannan littafin akwai littattafai da yawa, amma na babban malami ne, Prof Labto Fraud, wannan Prof Labto sunansa. To wanda manyan malamai kenan daga cikin malamai wanda suke da'awa kan Shi'a.
Wanda ya ambace shi da al-ittifaqul aqdi baina shi'ati was sufiyya. Ya ambaci sunan littafin al-ittifaqul aqdi, wato haɗuwa na aƙida wanda aƙida ɗaya ce tsakanin shi'a da sufanci. Wannan shine sunan littafin. Yayi na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce. Akwai littafi da jiya-jiyan nan na gama karanta shi, shine al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawuf, wanda jiya-jiyan nan na karanta littafin. Akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shi'a da sufanci. Bayan mun gani a karance, mun karanta, kuma sai muka gani tatbiqiyyan daga cikin malamai na ɗariƙa, Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, wanda muna yi masa addu'a ta fatan alkhairi. Akwai lokacin da ya fito yana cewa su ba su da matsala da 'yan shi'a, ya ce saboda 'yan shi'a ba sa zagin shehunansu, su matsalarsu da 'yan izala ne. 'Yan shi'a ba ruwansu da 'yan shi'a, ba sa kaza, ba sa kaza. Akwai kuma lokacin da ya fito ya ce wai Balalau, wai fa Balalau ya ce wai za su haɗa kai da ɗariƙa su yaƙi shi'a, ya ce ƙarya yake, kaza kaza, su kaza, su kaza. Shi sa to wannan abu ne a fili, wannan abu ne a fili kamar yadda rana take bayyana. Idan kaga mutum ya yi inkari, to ya toshe kunnensa ne gabarin sauraron gaskiya. Da haka insha Allah fata alkhairi, wannan littafin za mu sa shi. Malam littafin ya yi shi da sha'awa da banƙaye, sai kaga ya ɗauko aƙidar sufanci cikin littafin sufanci, kuma sai ya koma cikin littafin shi'a sai ya ɗauko irinta, sai ce kaga da nan da nan an samu ittifaƙi aqadi tsakanin wa'annan 'yan shi'a da wa'annan sufaye. Wallahi haka littafin yayi mai sha'awa, za mu zo da shi mu sa shi. Sannan kalma da ne amfani da ita na cewa jahilai, wallahi na rantse da Allah, wallahi ba wai dan su 'yan ɗariƙa ne ni 'yan izala ba, wallahi wallahi summa tallahi, duk cikin wanda na danganta masa jahilci, wallahi ba ni da wata kalma fiye da ita, ba ni da wata kalma da zan canja. Don in ka ritsa ni ka ce Alkanawi da ka ce wa wane jahili, ina dalilinka na ambatansa jahili? Wallahi sai na kama. Wallahi wannan kalmar ita ce kaɗai na sani. In kaga kuma na canja ta, to sai ka zo min da dalilin da ya sa bai zama jahili ba, saboda ni da na ce jahili ne sai da na faɗi dalilin zama jahilinsa. Na zauna a nan na shiri har kuma na tashi ba wanda ya ce wani ba jahili ba ne. Shi yasa kuka ga wani zubin na fi in karkata zuwa ga prop, wanda insha Allahu na samu nutsuwa, saboda yanzu ina cikin yanayin tafiya. Insha Allahu na ga na isa zuwa inda zan je, insha Allahu akwai shirye-shirye da za a sawo koyaushe su Prof Ibrahim Makari. A yanzu haka akwai abubuwa da yawa wanda aka turo min nasa. A yanzu haka akwai abubuwa da yawa kuma wanda Shatima Almiskin shi ma aka turo min da yawa, amma wa'annan kalmar da zan gaya musu kenan. Idan na sa wannan littafin, insha Allahu zan fara buɗe layin waya. Kowanne da na ce wa jahili, na zo da illa da sababi da ya zama jahili, wanda idan aka ce an kore min, an fahimtar da ni cewa a ba jahili ba ne saboda yana da dalili, to na sai in janye wannan kalma. Amma mutukar ba a zo min da wannan ba, ba zan janye ba. Wallahi ita na sani, wallahi ina faɗi har ga Allah, ita zan maimaita ta cewa wane da nace jahili jahili ne. Shi yasa wa'yansu su yi haƙuri, za su ga a'a wato ta yi zafi kalmar, ba zafi ta yi ba, ba zafi ta yi ba, an gina ta ne da karatu. Da haka ba za a janye ta ba sai da karatu. Kar ka ɗauka a'a kai a wajenka cewa ai wa'annan malamai ne, kai a wajenka kenan, amma a wajena wallahi ba malamai ba ne, Za ta iya yiwuwa kai ɗalibin su ne, kai kana ganin su a matsayin malami, kila ba ka da ido, makawo ne kai. Dan kila kuma wani ya ce a ai suna janyo hadisai da ayoyi. A malam, ilimi daban, janyo ayoyi da hadisai daban. Kamar yadda ke cikin Nazmul Waraqat ya ce wa ilmuna ma'rifatul ma'lumi in tabaqat li wasfihi al mahtumi. Wa ilmuna ma'rifatul ma'lumi, sai ya ce in ash-shartiyya, in tabaqat li wasfihi al mahtumi. Yace kuma wal jahlu qul tasawwuru shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Wannan shine abin da na sani. Shi yasa suka ce al-ilmu shine idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jazima. Kowanne ina da samfurin jahilcinsa. Dukkanin su wayanda suka yi wannan abin, kowa ina da samfuri na jahilcinsa, amma yanzu ba nan zan kashi ba, sai na zo zan sa littafin. Shine al-ittifaqul aqdi baina shi'atu was sufiyya, inda sufaye da shi'a suka haɗu a aƙidance. Kullum in za ku fito ku yi wani abu don ku kare kanku, sai dai ku ƙara tono wata illar da wata ƙazantar da wani datti a maimakon ku kare kanku. Da ba ku fito kun ce a'a, mu wannan abu da wani ɗaya daga cikin mu yayi kaza kaza ba aƙidan mu ba ne ba, da Alkanawi bai sa littafi ba. Shi yasa duk abin da za ku fito ƙoƙarin kare kanku, sai dai ku ƙara tono wa kanku asiri. Wallahi duk wani abu da za su fito su ce za su yi harbin iska, ko su ce za su kare aƙidarsu, ko za su soke mu ko mu ko malamanmu, to sai kaga a cikin wannan abin wata illa ce wacce ta ɓuya suka tono ta, yanzu jama'a za su gani. Haka ne wallahi duk wani bayani da suka yi. Haka yanzu wannan bisa wannan gaban ma insha Allahu haka za mu zo mu sa wannan littafi. Shine kada wani ya yaudare ka, aƙidar su ɗaya. Za mu kawo littattafai mu nuna inda aƙidar su ta zamanto ɗaya. Sa'an nan bayan hatta sufancin asali shi kansa suna danganta shi ne zuwa ga Sayyidina Ali asali. Ka je ka duba Kashiful Albasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, inda Shehu Ibrahim ya kawo, saboda ya daman farkon littafin farko farko ya kawo ne, ya ɗau ta'arifat, ya ɗau mabadi na dukkanin ilimi ya tattauna a kai. Shine inna mabadi a kulli ilmin ashara al-hadd wal mawdu'u thumma thamara wa nisbatun, haka dai har zuwa ƙarshe a cikin abiyat ne. Mun jima da haddace baitin. Yace inna mabadi a kulli ilmin ashara, mabadi na dukkanin ilimi guda 10 ne. Yace al-haddu shine at-ta'rif, wal mawdu'u da akan me yake magana, thumma thamara sannan thamaratuhu, wa nisbatun wa fadluhu wal wadi' wal ism al istimdad hukm ash-shari'. To haka da Shehu Ibrahim ya zo akan sufanci, waye ya sanya ilimin sufanci? Sai ya ce wa amma wadi'uhu, saboda yanzu babu littafin, amma idan ban yi kuskure ba a dai farko farkon littafin yake, dan bai shiga cikin littafin ba, ba zan iya hararo shi wannan shafin ba, amma abin da nake faɗi haka yake a rubuce, kuma ka je ka duba ka gani. Yace wa amma wadi'uhu, ya ce amma wanda ya sanya ilimin sufanci, ya ce fa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yace allamahu Allahu lahu bil wahyi wal ilham, ya ce Allah ne ya sanar da shi ilimin sufanci ta hanyar wahayi da ilhami. Sai ce fanazala, ya ce fanazala Jibrilu awwalan bi shari'ati falamma taqarrarat thumma nazala saniyan bi shari'ati, ya ce fa khassa biha ba'dan duna ba'din. Wallahi haka ya rubuta. Yace a can gaba ya ce wa awwalu man takallama fi wa azharahu, ya ce Sayyiduna Ali karramallahu wajahu. Yace akhadha anhu jami'u sufiyyati, sannan kuma ya ce wa silsilatuhum mashhuratun fi kutubihim. Yace lakinna shaykhana, ya ce Abul Abbas Ahmad At-Tijani Al-Hasani manna Allahu alaihi bil akhdhi Anin nabi sallama mushafahatan min ghairi wasa'ita ahadin, har dai zuwa ƙarshe dai lafazin yadda yake faɗi. Yace haka silsilar wannan sufancin yake, ya shahara a cikin littattafan sufa. Yace wanda ya fara magana game da sufanci shine Sayyidina Ali. Haka su ma shi'a suke cewa shi'a ce ta Sayyidina Ali. Haka sufancin aka ce ai daga Sayyidina Ali ne. In kana karanta littafin nan al-Ittifaqul Aqdi, wallahi zai baka sha'awa ya baka banƙaye. Sa'annan akwai littafi kuma al-alaqatu baina tashayyu'i wa tasawuf, shi ma zan zo, ban sani ba har yanzu ban yi tarjihi ba, wanne za mu karanta, wancan za mu karanta ko wannan. Akwai littattafai da yawa, amma insha Allahu tunda sun tono abin da abin ne yake a da, za mu zo kuma in na gama kun san ƙa'ida na shine na buɗe layi kowa ya kira kowa. Wallahi ko shewunanku ne za su kira, ba na shakka. Na san su ɗin ba za su kira ba, ba ku wayanda suke fitowa suke surutu a fedin Sarki Zaki ba, a shewunan na san ba za su kira ba. Kuma wallahi ba wai za su ki kirawowa ba ne dan Alkanawi bai isa su yi magana da shi ba, wallahi ba dan haka ba ne. Sai dai za su kirawo, za su ki kirawowa ne saboda suna kunya kada Alkanawin nan da muka ji yana faɗin abubuwa alfaz na fitowa zai iya ba mu kunya. Wallahi wannan shine illa, wannan shine illa. Dan in ka zo, in dai kai ɗalibi ne na usulul fiqh, ya ake ta gurin tanqihul manat da tahdhibul manat ko kuma takhrijul manat, gurin Asabar wa taqsim, gurin masalikul illa inda ake gano illa. Haka in ka duba zaka ga to shin ba za su kula Alkanawi ba ne saboda jahili ne? Sai ka ce a ba jahili ba ne Alkanawi, saboda in jahili ne da prof ba zai turo ɗalibinsa su zauna da Alkanawi ba, da ɗalibin prof ba zai zo ya nemi Alkanawi su zauna ba. Sai ga a Alkanawi jahili ne. Sai ka ce da jahili ne da limamin masallacin Shehu Ibrahim na Gadon Kaya ba zai nemi Alkanawi ya ce su zo su zauna da shi ba, don ya san jahili ne. Ce to me yake faruwa? Shin Alkanawi, shin ana tsoronsa ne cewa in aka zo aka yi gaba da gaba da shi? To sai ka yi wannan shi ne tanqihul manat, sai ka ga illa ɗaya ne. To wannan illar ita ce, ba wai dan suna kallon Alkanawi bai isa ba ne, dan in bai isa ba da prof ba zai turo ɗalibinsa ya zauna da Alkanawi ba kuma yadda kushi ɗalibin. Da shi limamin masallacin Shehu Ibrahim ba zai ce zai zo ya zauna da Alkanawi ba, dan ya san jahili ne. Ai ba a tattaunawa da jahili. Yawa Imamu Shafi'i ya ce bai taba jayayya da jahili ba sai ya ƙure shi. Shi yasa hatta a adabul munazara, an gane, ba da kowa ake tattaunawa ba, saboda akwai wannan tafin makauniya za ku yi ta yi da shi. To in ka san cewa ba shi da hasila ilmiya, to ba za ka zo kana ɓata lokacinka ba a kansa ko me yake faɗi. To amma in ka ji alfaz da ke fitowa aman me yake daga bakinsa, to kai ka san ɗayan biyu ne: in ma kana tsoro ka ji kunya, in ma kuma dai wane jahilin ne. To in wane jahilin ne, da wane da wane ba su neme shi ba, da ba a saurare shi ba, da ba a yi kaza, sai ka gane to tsoron ne yasa. To malaman ku ko su za su bugu in na sa littafin, wallahi ba na shakka su bugu wallahi. Kuma dukkanin wanda zai bugu ɗayan biyu ne fa. Ni in kun fahimce ni, bana in ka ga ban karɓi gaskiya ba daga wajen ka, to ban fahimci gaskiyar ba ne. Kuma ba wai ba zan fahimci gaskiya ba ne sai ta hanyar ilimi. Ina da ƙawa'id wanda suke rajjahan min da zance kaza ne shine daidai ko kaza ba daidai ba ne. Saboda wa'annan ƙawa'id ɗin da su nake amfani da ka duk yanda ka kawo min dalili kai istidlali da shi, kace wajahul istidlali shine kaza guri kaza da guri kaza, na duba ne ta'ammuqi a game da wannan wajen nan, ne amfani da qawaid usuliyya, na fahimci cewa a'a ba haka ba ne, to zan karɓi dalili ba, ko da kai a zaton ka aya ce ka janyo. Shi yasa wa'yansu da yawa sai su ringa cewa wai ni bana son in karɓi gaskiya.
Saboda ai an janyo min hadisi, ya kamata na karɓi hadisin, ko an janyo min aya, ya kamata ai in karɓi ayar. To yanda suke kallon ayar daban, yanda ni nake kallon ayar daban. Ni ina kallon ayar ne ta hanya ta ilimi, ta ƙa'idodi wanda na karanta a wajen malamaina tun a jami'a. Ina kallon ayan ne ta mahangar usulul fiqhi, su kuma suna ganin ayan ne da molanka da kitabun ra'asi. To shi yasa, saboda ba wai kawai janyo aya ba ne, wani shi a zatansa, dan wani ka'idarsa shine in ana tattaunawa da malaminsa ko in malaminsa yana magana, wato alama na cewa malaminsa shine akan ƙarya baya kan gaskiya shine ya ga malamin yayi shiru. Amma wani in dai malamin zai yi magana to yana da hujja. In dai ya janyo hadisi na alwala a lokacin da ake yin magana akan aikin hajji, ko a ya janyo hadisi da ake magana akan al'ada a lokacin da topic din shine magana akan sallah, shi ba ruwansa, kawai an janyo dalili shikenan an ka dalili. Wanda kuma ba haka ba ne. Dukkanin wanda zai istidlali a shari'a ana buƙatar dole sai an samu subutun dalili. Ina maimaitawa, na sha maimaitawa, subutun dalili. Dalilin ya inganta ko bai inganta ba. Dole idan alkur'ani ne, alkur'ani kulluhu qat'i thubut. Allah ya ce innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la'afizun. Qat'i thubut ne qur'ani kulluhu. To kaga wannan ba shi da buƙatar cewa sai an nemi ingancinsa. Kafin ai istidlali da dalili dole sai an yi tatabbu'i, hanyoyin da malaman hadisi suke bibiya, suka bibiya, suka tantance, suka tankaɗe, suka raire, suka ware hadisan da za a yi istidlali da su da wa'anda baya halatta a yi istidlali da su. Suka sa wa'anda za a yi istidlali da su sai an samu subutun dalil. Zai tabbata ne ta hanyar in ya cika shurutus siha. Dole sai an samu ittisalus sanad. Ittisalus sanad ba zai yuyu kawai babu ittisalus sanad ba. Kamar ni yanzu ban yi zamani da Sheikh Usman dan Fodiyo ba in ce haddasani Sheikh Usman bin Fodi. Wannan ba za a, saboda an san akwai inqita, akwai adamul mu'asara baini wa bainahu. Ta yaya zai gaya min? Ta nan ne kuma Shehu Ahmad Tijani ya ringa karɓo ɗariƙa, saboda bai yi zamani da manzan Allah ba, sai ya ce ai manzan Allah ya gaya masa kaza, ai manzan Allah ya ga. Bayan a cikin addinin musulunci in za a kafa hujja da zancen manzan Allah fa sai an samu ittisalis sanad a ilimin hadisi, cewa wane ya karɓo daga wane, wane ya karɓo daga wane, wane ya karɓo daga wane, wane ya karɓo daga sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabin manzan Allah wanda ya rayuwa da manzan Allah, ya ga manzan Allah din, suka zauna, suka ci abinci tare da manzan Allah, suka yi sallah tare da manzan Allah, suka yi karatu a gaban manzan Allah, ya ba su labari manzan Allah ya ce kaza. Wannan shine ittisalus sanad. In zaka ce manzan Allah ya ce sai an samu wannan, kaga amma ta wajen Shehu Ahmad Tijani babu wannan. To wannan kenan. Sa'an nan bayan an samu ittisalus sanad sai an samu adamu shuzuri. Menene ashuzuz? Shine mukhalafatu thiqati liman huwa awsaqu minhu. Thiqa ya saba wanda ya fi shi. Dole wannan yana daga cikin shurutu siha na wajen karɓar hadisi. Bayan an samu adamu shuzuri sai an samu adamul illa, sai an samu adalatun rawi, sai an samu dabtun rawi, sai ya cika, sa'an nan sai a yi istidlali da shi. Daga cikin hadisan da ake yin istidlali da su cikin shari'a, cikin musulunci, ta hanyar cewa sai an samu subutun dalil, ko hadisi ya kasance sahih. Sahih shi ma yanqasimu ila qismaini: hunaka sahihun li dhatihi wa hunaka sahihun li ghairihi. Sahihun li dhati shine wanda ya cika wa'annan sharuɗan guda biyar, sune shurutul qabul. Sai ya cika. Idan an samu khiffatu dabti sai a ce yanzu haka, an gane ko, a samu shi hasanun Li zatihi, hasanun li zati ya zo ta hanya biyu. Idan an sami khiffatu dabt, sai a ce wannan hadisin ba sahihi ba ne, hasanun ne. An gane, hasanun ne saboda ya cika sharuɗan guda biyar, amma akwai khiffatu dabt. Ƙila hadda shi wancan marawaicin ba tartar bace, mahaddaci ne, mahaddaci ne, amma akwai khiffatu dabt, haddasa tana rawa. Sai a ce to wannan hadisin, sai a ce a'a, ba sahihi ba ne, hadisi ne hasanun li zatihi. Shi kuma hasanun li zati shine in ya zo ta hanyoyi daban-daban, ya zo ta waccan hanya hasanun li zati, ya zo ta wata hanyar daban, to sai ya tashi daga hasanun li zati sai ya koma sahihun li ghairihi. Sa'an nan bayan sahihun li ghairihi, kaga wannan sahihun li zati, sahihun li ghairihi kenan. Sa'an nan hasanun li zati, hasanun li ghairihi. Asalin hasanun li ghairihi shi kuma asalin sa da'ifi ne, sai zo ta hanyoyi daban-daban. Kaga ya taqawwa, kaga sai ya zamanto cewa yana ƙara ƙarfi. Ya zo ta waccan hanya amma asalinsa da'ifi ne, sai dai ya zo ta hanyoyi daban-daban, yana da shawahid, yana da mutaba'a na wa'insu hadisan daban, sai ya koma hasanun li ghairihi, li ghairihi sara hasanan kenan. To wa'annan su ne ake istidlali da su, wa'annan nau'in guda huɗu. To kaga sai an samu subutun dalil. Sa'an nan in dalilin ya tabbata, me ya rage? Dalalatuhu ala al-hukm. To nan ne muke samun saɓani da jahilai. Sai wani ya janyo hadisi yana ganin hujja ne yake da shi, amma hujja ne a kansa saboda me? Inda yake hanga daban, ba a kuma hange, ba ka shiga duhu sai da fitila. To wanda yake da fitilar yana janyowa, a'a, fitilar nan da ka baya fa bata da ka riko bata haskawa. Kai kuma da yake ka shiga abin ne ta taga kawai, miƙo ma aka yi, makawo ne kai, aka ce ma fitila ne, kai gani take ai fitilan nan tana haske kai a ganinka, amma mai ido yana hangowa, a'a, fitilan nan fa tana da matsala. To wannan shine dalilin sabawa da muke da ku, wannan shine dalilin. Shi yasa duk wanda na ce wa jahili, wallahi ina ƙara maimaitawa, in ka ga na ce wa mutum malami bayan na ce masa jahili, to qarinatul hal na duba, kara na yi. Amma wallahi duk wanda na ce wa jahili yana nan a jahilin abin da na ce jahili ne. Sannan wani abu kuma, ƙila za ta iya yiwa mutum ya jahilci wani abin, ya san wani abu, nan ma baya nuna cewa a'a. Amma duk inda na ce ma jahili ne kai, jahili ne kai. Daga cikin nau'o'in waɗanda na ce wa jahilai ne, ana kawo nan na yi live kuma na buɗe namba, har yau babu ɗan ɗariƙa ko su ko ɗalibansu ko malamansu da suka gamsar da ni abu kaza ba jahilci ba ne. Sai dai wane ya ce a'a, ai ya kamata kalmar nan ta yi zafi, kalmar nan ya kamata a canja ta. Wallahi haka suke ce mun. In kuma wani ya ce ya bugo da na ce wane jahili ne ya gamsar da ni ba jahili ba ne, ya rubuta a comment, ya rubuta, ya ji tsoron Allah, ya ce ai da na cewa wani jahili ya zo ya gamsar da ni bisa dalili cewa wani ɗin nan ba jahili ba ne. Haka ya kamun dan Allah a rubuta. Saboda haka babu ɗaya da na ce jahili ne ya ce idan ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlalu, wai malaman usulul fiqi sun faɗi. Na ce wallahi wannan jahili ne. Na ce in kuma ya isa da shi da 'yan ɗarika kakaf a kamun wannan ka'ida cikin littafi. Malaman wani malami kowaye ban yi wannan ba, malamin usulul fiqi ya ambaci wannan daga cikin ka'idodi na usulul fiqi, wai idza ikhtalafat al aqwalu saqata al istidlal. Nace me shi jahili ne saboda ya ce wai bu zai bi izala ba, wai saboda sun ce mai farilla zai iya bin mai nafila, mai nafila zai iya bin mai farilla, mai azhar zai iya bin mai la'asar. Da haka shi wannan shine da nace wannan jahili ne. Ga abin nan cikin Subulus Salam sharhin Bulugul Maram, ga abin nan cikin Tawdihul Ahkam sharhin Bulugul Maram, ga abin nan cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo shi. Nazo nace wannan jahili ne. Nace ga hadisin Jabir nan karara, yana zuwa yi sallar isha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya gama ya koma ƙauyensu ya ba su sallah. Malamai suka naƙasha wannan fahimtar Imam al-Auza'i ne, fahimtar Imam Shafi'i ne, fahimtar Imam Tahawi ne. Na kawo na karanto, na ce duk wanda ya ce ba haka ba ne, su ne malamai, shi jahili ne. In wani ya isa ya ce ba haka ba, babu, ba ka ba. Wani daga cikin wanda nake cewa jahilai ne ya janyo littafi Na Muhammad bin Abdul Wahab a cikin Alqawaid al-Arba'u, duk da ya ce a cikin al-Usul Salasa ne, amma da yake bai sani ba cewa wai ya ce fa shafa'atu shafa'atani, shafa'atun manfiya wa shafa'atun musbatatun, fa shafa'atul manfiya ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Yace wannan abin kafirci ne. Nace wanda ya faɗi wannan jahili ne, dan kwata-kwata babu kalmar da za a ce wa mutum fasiki. Kai adina kalimatul kufri, adina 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 kalimatul kufri a daidai wannan gabar, cewa wai fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, wai an ce ai a nan akwai abin da wai Allah ma ba zai iya ba. Ba nace duk wanda ya faɗi wannan jahili ne, kinni duhu ne yake dukan duhun duhumi. Ba wanda ya ce a'a fassararsa daidai ce har yau har gobe. Sa'an nan ya zo mai shi ya ce wai yana zargin Muhammad bin Abdul Wahab saboda wai Muhammad bin Abdul Wahab ya ce farkon manzanni shine Annabi Nuhu. Wai ya ce arsalallahu jami'ar rusul mubashirina wa munzirina, ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala wa rusulul mubashirina wa munzirina, har dai zuwa ƙarshe, da Allah ya kuna linnas ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Sa'annan kuma ya ce wa awwaluhum, ya ce wa awwaluhum Nuhun alayhi salam wa akhiruhum Muhammadun, ya ce wa dalilu ala anna awwalahu Nuhun, ya ce qawluhu ta'ala. Sannan ya janyo ayar Allah madaukakin sarki ya ce wala qad auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan akwai wajhul istidlal, amma da yake ba shi da ala ya je wajen, bai tafi da ki ba ya je ƙofar wan nabiyina min ba'dihi, nan ne wajhul istidlal. Sai ce wannan ai bai sai ya zamanto dalili ba. Sai kuma akwai hadisi qarara, hadisu shafa'a, hadisi shahararre, Bukhari ya rawaito shi. Manzan Allah qarara yana cewa za a je gurin Annabi Adam, ya ce a'a idhabu ila Nu'in, su je gurin Annabi Nuhu. Bayan sun je sun kai masa kuka, ya roƙa musu Allah yanayin da suke ciki, sai ya ce ku tafi zuwa ga Annabi Nuhu. In suka je zuwa ga Annabi Nuhu, sai su ce wa Annabi Nuhu, su ce anta awwalur rusul ila ahlil ardi. Haka manzan Allah ya faɗi. Nace wannan jahili ne. Haka kuma fahimtar Shehu Ibrahim Inyass ce, amma da yake jahili ne bai sani bai yazo yana cewa wai zai kai mutum zuwa ga kafirci saboda ya ce farkon manzo shine Annabi Nuhu, wai ya kore annabtar Annabi Adam. Nace wannan jahili ne. Nace wannan fahimtar Shehu Ibrahim ce, farkon manzo Annabi Nuhu. Nace haka manzon Allah ya faɗi da nassi ƙarara. Sannan kuma nace jahili ne saboda wai ya ce wani baiti babu shi, ba labarinsa, Shehu Ahmad Tijjani bai koyar da shi ba, babu shi, Malam Anas Taufik shine ya kirkiro shi, cewa idza masaka zamani yawman bidaimi fanadi ayati jani ya wa'id al-asri aghisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi wa ya'tika kaza kaza har dai zuwa ƙarshe, wa ya'tika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu anka kullal wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badri wa ya'tika bil khairati min kulli janibin, haka dai har zuwa ƙarshe. Nace wannan baitin yana cikin Al-Yaqutatul Farida, a yana cikin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Da yake jahili ne mai shi, bai san ma gidansa ba ballantana gidan wa'insu. Nazo shafi juz'i na 1 na kawo Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, shafi na 66, har yanzu shafin yana kaina. Nace to wannan kaga jahili ne. Sannan nazo kan Koza, shi ma Koza yazo yana faɗi, shi Abbas Sadauki daman shi yawa mun yi wannan ya riga ya wuce. Kwanan nan suka zo live, shi yasa a filin su ba sa sa number saboda sun sa Alkanawi yana nan. Wallahi ba ina kiran ku ba ne dan kun isa in kiraye ku, ina kiran ku ne dan ceto al'ummar da ke bayan ku, dan ko shakku na sa wa mabiyan ku suka gane cewa ku kam kun shigo ilimi ne ba ta ƙofa ba ta taga, ku kan batattu ne ku, kowannen na jefa ni har ga Allah na ci nasara, kuma wallahi na fa'idantu dan na ceto waɗanda suke bin ku bisa rashin sani. Ke sa kada ku zaci cewa kula ku da nake, duk na san abin da yasa idan ina shiri ba kwa iya ku bugo, saboda ba kwa iya ku bugo ba za ku iya kare kanku ba, ɗaya kenan.
Saboda dan na ƙyale ku ku sarara, ba kwa kula ni, bana kula ku. Shikenan ni na je ne nawa, kuma ku je ku yi naku. To ni kuma a'a, babu ni in yi na kai naka, a'a. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, tsiye za a yi. Shi yasa bana yin zuciya ko ka zage ni, ko ka aibata ni, ko ka ce min jahili, ko ka ci mutunci na. Amma masu ilimi daga cikin 'yan ɗariƙar ka sun san waye Alkanawi, kuma sun san Alkanawi me yake faɗi, kuma suna fitowa hannan malamanku su yi itirafi da abubuwan da nake faɗi live. Malamanku ba ku ba kenan ta gefe. To kaga dan kukun wannan ƙila gazawa ku ce take bayyana. Shi yasa wato suna irin wannan ne dan a'a kan na bugo kar su bugo, a'a to ko ba ku bugo ba ni sai na bugo. Shi yasa wannan shine dalili, kada ku ta wai kun isa ne nake bin ku. To lokacin da nace ɗaya daga cikin shi jahilan da suka yi jahilci, shi Munir Adam Koza ya faɗi, shi kuma Abu Sadauki ya ce ƙwarai kwa, ya ce wai dalilai waɗanda suke a shar'ance, waɗanda ake kafa hujja da su, ijima'i ne, ya ce wai su ne guda uku: akwai ƙur'ani, akwai hadisi, sa'annan akwai ijima'i. Kuma lokacin ƙarinatul hal, lokacin da yake cewa akwai khilaf, saɓani a cikin ƙiyasi, yana kawo misali ne tsakanin Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da Imamu Ahmad, wai sun yi ittifaki su ɗin fa, dan ka gane cewa wannan adamul asila hasila da yake da ita, adamul hasila da yake da ita, dan ka gane har yau har gobe babu wanda ya zo ya tare. In ka ji mutum ya zo ya yi wa Alkanawi raddi, to ba wannan ba ne raddi ne na a Alkanawi ya ce kaza, da haka za mu zo mu ce kaza da ya faɗi cikin littafi ya karanto, ya ce abu kaza. Su ɗin ba sa iyawa, yaran da suke turowa su ma ba sa iya, sai shi yasa ba na kula su kansu ya, saboda ba ni da kalma da zan ɗauka in yi amfani da ita. Wanda yake mai ilimi, mai karatu, in yi ma raddi wallahi kakan fa'idantu da shi, wallahi in mutum ya ma raddi kakan fa'idantu da shi, saboda ya gina raddinsa ne na ilimi. Kuma kamata yi ka ji tsoron Allah, idan ka ji ya faɗi, ka ji ya faɗi gaskiya, karɓi gaskiyar. Amma jahili in yi ma raddi, saboda shi ba zai taɓa fahimtar ka ba. Shi yasa za ka gani cewa ba na biye muku. Akwai masu zuwa su zagi, ni ban ɗauke ku a malamai ba. Shi yasa daga ciki akwai waɗanda na so in tantance a nan, da kuka gudu kuka turo su, nace sai na tantance su. Tun daga sannan suka gudu ba su ƙara zuwa ba. To ya za a baran tantance ka ba, in tsaya ina kula ka, ban san ka ba. Dole sai kai magana, sai na ƙwanƙwasa ka na ji yau, sannan in zauna da kai. Amma haka kawai ka zo a jahili ka ɓata lokaci, a to wayansu da na zo tantance suka gudu, to shikenan sai na ƙyale su. To shi yasa kun ga ina gaya muku. To da aka zo ana wannan, shi Abbas Sadauki shi ya ce wai su Imamu Malik, Imamu Shafi'i da Abu Hanifa wai sun saba wai a kiyasi, wai amma dalilai waɗanda ijma'i ne ake suka wai sun haɗu a kai shine Qur'ani, hadisi, shine ijma'i. Nace wallahi wannan kalmar jahilci ce, kuma wanda yake tatabbu'i, wallahi wanda yake bibiyar zantukan malamai, ɗalibin ilimi ba jahili ba, ba zai faɗe ta ba. Wanda bai yi ta'ammuki ba yakan iya faɗi, saboda zai ga akwai abubuwa da ake rawaitowa daga Imamu Shafi'i na sukan kiyasi. Zai ga Dawud Zahiri yana sukan kiyasi, ƙila wannan ya ruɗe shi saboda bai san ba shi da ala da zai yi tarjihi, kuma baya duban qarinatul hal gurin zantuka ta Imamu Shafi'i, wani lokaci ne, me yasa ya faɗi wannan, menene qarina da yasa yayi wannan magana. Sa'annan kuma baya yin tahariri na zantukan malamai, ina ne wajhul ittifaqi, ina ne wajhul ikhtilaf, wanne ne baya wannan, shine zai faɗe ta. Jahili kenan yace su Imamu Malik da Shafi'i da Abu Hanifa sun saba a kiyasi, wanda wannan na gina zance na akan karatu har yau har gobe, na cewa Koza kam a nan dai Koza jahili ne, Abbas ma Sadauki a nan jahili ne. Na kawo zancen Imamul Baji a cikin Al'inara, sharhi na Kitabul Ishara, na kawo zancen Imamul Baji, ya ce wa huwa dalilun shar'iyyun, ya ce inda jami'il ulama'i, Imam al-Baji ya ce ƙiyasi dalili ne na shari'a gurin dukkanin malamai. Kaga waɗanda suke tantance zantuka kenan. Na ce to wanda ya ce su Imamu Malik, Shafi'i, Abu Hanifa sun saba jahili ne, har yau ba a bani amsa ba. Har yau ba wanda ya kamun inda suka saba. Na kawo zancen manya-manyan malamai na duniya. Na kawo zancen Imamul Amidi a cikin Al-Ihkam inda yake faɗi ya ce sahabbai sun yi ittifaqi akan isti'mali da ƙiyasi. Sannan na koma na ce ƙiyasin wanne yake nufi, ƙiyasul aulawi yake nufi ko kuma wanne? To shi yasa wannan shine dalilin rubuta topic ɗin nan na ambace su da jahilai. Kuma in kaga na janye, wallahi wannan abin da na faɗi an zo an bani amsa. Amma mutukar ba haka ba jahilai ne, shi yasa to na ambace su da wannan jahilai. Amma insha Allahu zan zo in sa littafi na ringa karantarwa gaba-gaba inda sufaye da shi'a suka haɗu a aƙida, littafi ne a aƙida. Shi yasa wani ya fito yana a babu ruwanmu da su, kuma shehi Dahiru Bauchi ai ya wutar da mu, tunda ya fito ya faɗi su ba su da matsala da 'yan shi'a, ya fito fa ya faɗi. Shi yasa nake abin da zaka gane wa'annan mutanen kai zahiri dai nahnu nahkumu bi zahiri wallahu yatawalla sara'ir. Amma zahiri kan ku ba sahabban manzo Allah ne a gaban ku ba, wallahi a zahiri abin da ke zuciyarku Allah. Da haka ba mu da wani hanya ta yi muku hukunci da abin da ke zuciyarku, wannan mun bawa Allah. Amma a zahiri babu manzan Allah a gabanku, a zahiri babu sahabban manzan Allah a gabanku. Ɗariƙar ku tafi muku kowa. Yanda zaka gane a fedin sarki zakin nan wata kalma wanda duk kuna bibiya kuna ji. Wane ne Konni? Malam Ismail Alfarma Konni ɗan shi'an nan. So nawa yana zuwa ya zagi na Aisha ya ce mata munafuka a wannan fejin. So nawa yana zuwa ya zagi sahabban manzan Allah, Sayyidina Muawiya, Sayyidina Abu, duk wani sahabi da manzan Allah ke ji da shi wanda a tafiyar sunna kusa ne, sunna ba za ta yiwu ba sai da soyayyarsa, sai da yadda da shi, sai da karɓo abu daga gurinsa na addini. Sahabban duk abin da suka yi mana suna zuwa su zage su a wannan fejin. Amma dan Allah ina da wata tambaya, dan ka gane ɗariƙarsu ana taɓa wani shehu ko aka taɓa ko aka yi wani abu da zai shafa ɗariƙarsu sai su fito maulana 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 haka. Dan Allah tun da ake zagin sahabban manzon Allah ka taɓa ji an yi shiri sun fito su wajen huɗu kan raddi ga wanda ya zagi sahabin manzon Allah a fedin sarki? A ni ban gani ba. Dan Allah in kun gani ku rubutan kun gani, amma wallahi ni ban gani ba. Su fito su wajen huɗu ko biyar kare sahabban manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai tun da nake ban taba gani ba. To wannan zahiri sai ya nuna wato ɗariƙar ku ta fi sahabban manzon Allah, shine zahiri. Saboda an zagi sahabban manzon Allah, an zagi matan manzon Allah a wannan fejin, amma ba ku zo ku wajen huɗu dan kare wa'annan sahabban ba. Sai yanzu wani daga cikin ku ya je garin 'yan shi'a yana abin da a cikin littafin ku haka yake, sai ga ku kunyo zuga maulana maulana maula kun tawo. Wato wannan a zahiri ya nuna mana cewa ɗariƙar taku ta fi sahabban manzan Allah kenan, ɗariƙar taku ta fi matan manzan Allah kenan. Wanda wallahi yanda ake sukan sahabban manzan Allah a fejin nan, wallahi ba za ku bari a soki Dahiru Bauchi a wannan fejin ba, wallahi ba za ku yadda a soki Shehu Ahmadu Tijjani a wannan fejin ba. Yanda ake sukan sahabban manzan Allah, yanda ake sukan matan manzan Allah, wallahi ba za ku yadda a soki Shehu Ibrahim a wannan fejin ba, wallahi ba za ku yadda ba. Amma me yasa kuka yadda da sukan sahabban manzan Allah? Ba kwa fitowa ku zo ba su kariya, ba kwa fitowa ku zo ku yi zuga, ku zo ku zauna wancan kyamara wancan kyamara wancan dan kare su. To a zahiri wannan ke nuna ɗariƙar ku tafi sahabban manzan Allah. A zahiri wannan ke nuna cewa shewunan ku sun fi sahabban manzan Allah. Raddi fa nakewa Shatima Almiskin fa, ban zage shi ba, ban ci masa mutunci ba, ban aibata shi ba.
Kawai abin da yake faɗi nake zuwa in danna in ɗauko littafin in ce yayi ha'inci, ba aka bane. Kuka ta da ƙayar baya, ku ba ku yadda ba Alkanawi wa Shatima Almiskin raddi, ku ba ku, amma kun yadda da zagin sahabban manzan Allah, kun yadda da cewa matan manzan Allah munafukai ne a wajen, amma tabbatar da haƙiƙa na ilimi ba ku yadda da shi ba, saboda wannan Shatima Almiskin ɗin ya fi sahabban manzan Allah a wajen ku, saboda wannan Shatima Almiskin ɗin ya fi matan manzan Allah a wajen ku. Wannan shine zahiri. Don in ba haka ba sai muga kun damu, kun fito wancan kyamara, wancan kyamara, a'a mu ba mu yadda ba matan manzan Allah ne, kuna ba su kariya, amma ban ga kun yi ba. Sai dai in yanzu na faɗi ƙila yanzu ku canja, haka muke fata Allah ya sa ku canja. Ba mu gani kun fito wancan kyamara, wancan kyamara cewa a'a a zo sai an kara sahabban manzan Allah ba, ba mu ga kun yi ba. Ni dai ban gani ba, ku masu kallo ba ku gani ba. Wannan ke nuna kenan ɗariƙoƙin da shewunan sun fi sahabban manzan Allah a wajen ku. Kuma wallahi duk wanda ya ce ma ba haka ba, ƙarya yake, ya ɓoye ne. Insha Allah a gurguje, kamar yadda kuka gani ina mota, ina kan hanya ne, saboda ma lura da cewa muna tare da ƴan uwa kuma sun ɗan shiga, sai na ga dan mu samu lada. Wannan shine saƙon da nake so na isar, na sanya wannan littafi wanda ke bayani akan haɗuwa gurin aƙida. Aƙida a haɗa take tsakanin Shi'a da Sufanci. Duk wata biɗa kuma ina gaya ma, duk wata biɗa da kaga ta shahara ta bi duniya, Sufanci sun riƙe ta da muhimmanci, asali ta Shi'a ce, asali ta Shi'a ce. Shi'a ce suka fara kawowa, sufaye suka ɗauka saboda da su suke koyi. Ka duba maulidi, asalin maulidi daula Fatimiyya, Malikil Muzaffar shi ya fara yin maulidi duk duniya, duk duniya, kuma ɗan Shi'a ne, daular Shi'anci ce suka ara suka yafa. Haka daman duk wani shehu zaka ji ana fakewa ai jikan annabi ne, kamar su ma wa'ancan yadda suke fakewa cewa kaza. Shi yasa Allah dai samu dace, sai mun zo karanta littafin. Allah za ku ringa jin abubuwa suna fitowa. Shi yasa duk lokacin da kuka yi yunkuri gurin kare ƙarya, sai asirin ƙarya ya tonu, abin da babu shi sai a san shi. Kaga yanzu babu yanda za a yi, inda a ce ba ku fito kuna ƙaryata, kuna ƙarya, kuna nuna ku kaza shewunan ku babu ruwansu da shi. Inna lillahi, har yanzu abin yana damuna, ku yi haƙuri wallahi. Ta yanda ake zagin sahabbai a fejin nan, ake sukan matan manzon Allah, baka ga wancan kyamara, wancan kyamara, wancan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Ina ganin zan bakku ana. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su gane.